Bayan haka, ya ku 'yan uwa masu albarka, da farko muna ba da haƙuri a sakamakon rashin fara hutuba da wuri. Wannan ya faru ne a sakamakon hidima da take gabanmu ta ɗaurin auren ɗaya daga cikin ‘ya'yan ɗaya daga cikin manyanmu na wannan gari, shine Professor Aliyu Usman El Nafati, VC na Gombe State University, wanda zai aurar da ainihin wato yassa Ummul Qura Aliyu Usman El Nafati a tare da angonta a wannan masallaci. A wannan dalili ya zama shi mai girma gwamna, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da imani, shine mai karɓar wannan aure ko mai ba da wannan aure ɗin. To sai ya zama kamar yadda muka sani, daga cikin al'adar mai girma gwamna, in dai zai zo masallaci, mu dai a nan ba mu san wasu gurare ba, sau da yawa yakan so ya zo kafin ma a fara huɗuba. Da haka sai ya tambayi limami ko ya sa an buga wa limami waya an tambaye shi, shin ƙarfe nawa kuke fara hutuba? Ba ƙarfe nawa kuke fara sallah ba, a'a, ƙarfe nawa kuke fara hutuba? Ƙarfe kaza. To zai zo daidai wannan lokaci don ya samu cikakkiyar hutuba, sannan ya saurari nasihar da liman zai yi, sa'an nan kuma daga baya a ainihin wato ta da sallah. Wannan shine al'adar mai girma gwamna kamar yadda mu muka sani, kuma kamar yadda yake zuwa mana nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. To wannan karo sai ya zamto ya shirya zai taho. To sai mai girma gwamnan jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya kira shi cewa shi ma yana da dangantaka da wannan aure kuma zai zo domin wannan ɗaurin aure. Don haka purposely ya taho ne domin zuwa ɗaurin wannan auren. Don haka gwamna da kanshi ya kira ni, bai sa wani ya kira ni ba, ya ce yana roƙo a roƙi al'umma kuma a roƙa masa don Allah a ɗan ɗaga ƙafa bisa yadda aka saba, saboda bai so ya taho shi gwamna na jihar Yobe ya iso babu wanda zai tarbe shi, kuma nan shi ma ya taho ne domin ɗaurin wannan aure. Don haka don Allah yana roƙon uzuri. Na ce masa, a matsayinka na gwamna wanda shugabanmu ne kai, duk abin da kake buƙata in ka ga ba mu yi maka ba, sai dai idan abin ya fi ƙarfinmu. Don haka mun ɗaga kafa kuma muna jiran isowarka insha Allahu ta'ala. To shikenan, mai faruwa ma ta faru.
Time ɗinsu ya ƙure, muka ce za mu zo mu yi sallah kawai, in ya so sai mu jira ya zo ɗaura aure.
To saboda haka a mai girma gwamna ya nemi wannan uzuri kuma muka yi masa. To alhamdulillahi, gahi ma ya iso a cikin wannan bayani da muke na bada uzurin shi, gahi nan ya iso. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da imani.